To ko dai ku tashi ku kare haƙƙin 'yan ƙasarku, ba wanda ya isa ya saka muku baki. Wallahi idan za ku tsaya ku kare mutuncin 'yan ƙasarku, ba wanda zai shigo ya ce zai kawo muku wani hari. Ku gaya ma kanku gaskiya, zalunci kuke yi a ƙasar, cutar al'umma kuke yi a ƙasar, dukiyar mutane ba kwa raba ta yadda ya kamata. Kun saka gwamnatin ƙabilanci, sai waɗanda kawai suke yin ku ne za ku musu. Dan ba ku ake kamawa ba, ba kuma matanku ake kamawa ba, ba kuma 'ya'yanku ake kamawa ba. Saboda haka shi yasa kawai aka bar abun a haka. Wallahi ko wani bai zo da hari ba, Allah yana iya kawo muku hari domin yana kishin bayinsa. Saboda haka adalci ne kawai maganinku. Adalci kawai shi zai maganin wannan matsalar. Amma gidaje nawa? Allah ba ya ɗauki su Bukhtunnasar ba ya ɗora akan wasu. Azzalumai ne. Allah ya sa suka fajasu khilalad diyar, ɗaki ɗaki yake bi a ƙasar yana kama mutane. Kuma azzalumi ne. Azzalumi ne. Amma saboda zaluncin da kuke, Allah ya muku wannan. Ba abin da Fir'auna bai yi ba na zalunci saboda mulkin da aka bashi. Ya yanka mutane, ya kashe bayin Allah. Amma daga ƙarshe sai da ya zo ranar da zai mutu yana neman tuba, Allah ya hana shi. Annabi Musa fa sai da ya ɗaga hannu ya ce, Allah kar ka bashi dama ya tuba. Karka, duk yadda annabi yake son mutanensa da rahama, amma sai da Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah kar ka ba mu Fir'auna imani, dan bai kamata ya imani ba saboda zaluncin da yake. Mulki aka bashi. Annabi Musa ya ce, rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Daure zuciyarsa, ƙwace dukiyar, daure zuciyarsa, ƙwace mulkin, lallasa shi sai ya ginu, ya gaji, ya nuna, ya yi tilis. Kuma wallahi ka hana shi imani radda zai mutu. Kuma Allah haka Allah yayi. Shikenan yanzu kai ne dan kana nan kawai, ko gwamna kake ko shugaban kasa ko wani abu, kana ta ihun banza, ka bar al'ummar ka cikin wahala, cikin yunwa, cikin talauci, cikin kaskanci, cikin musifa, cikin tsoro. Kai kana shiga mota kana yawo, ba wanda zai taba ka. Ka yi tsammanin wai wani ya yi magana daga Amerika za ka tsorita. Ina ka bar Allah? Allah zai kawo nasa harin ai. Tabbas Allah zai yi nasa. Ko ku gyara, ku dawo kan adalci, ku yi ma kowa adalcin da ya kamata, ku kashe wannan fitinar, don kuna da ikon za ku iya kashe ta. Wallahi suna da ikon da za su iya kashe wannan duk abin da ake a ƙasar nan na ta'addanci, za su iya yi ne kawai, ba bai shafe su ba ne. Saboda kawai yanzu hankali ya tashi da 'yan ƙasar da wane ne. Na ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara. Wannan da zai zo, ko ya zo ya harbe ka daga Amerika, ya zo ya harbe ka ya kashe ka, ba imanin ka ya ɗauka ba, aljanna za ka tafi. Ga cuta, ga neman lalata imanin mutane, ga zalunci. Wallahi shugabanci ya ji tsoron Allah. Wannan hudubar huduba ce wacce take saƙo ne ga shugabannin Najeriya da gwamnonin Najeriya da 'yan majalisu, ko dai su tsaya ko kuma su ma Allah zai yi lokacin da za a kama su. Zalunci baya ɗorewa, muna gaya muku ne wallahi. Ku tambayi Fir'auna inda za ku same shi, ku tambayi Ƙaruna inda za ku same shi, ku tambayi Namarudu inda ku same shi. Duk mulki suka yi, ƙarshen su abin da ya zama kenan. Ku tambayi su Samuel Doe idan za ku same su a nan kusa da ku, ya aka yi da su? Zalunci baya ɗorewa. In ka ga Allah ya ƙyale ka kawai, wallahi istidraji yake maka. Saboda haka ku dawo ruwan hankalinku, ku tsaya ku yi ma al'ummar ku adalci. Ba ku da kishin mutanen ku, shine gaskiyar magana. Ba kwa kishin al'ummar ku, shi yasa wani zai zo ya tsoma muku baki a cikin harka. Amma da kuna adalci, kun kare jinin 'yan ƙasar ku. Muna ganin wasu ƙasashen ɗan ƙasa guda ɗaya aka kashe, amma shugaban ya bar ziyarar da yake yi a wata ƙasa ya dawo ƙasarsa saboda an kashe ɗan ƙasarsa guda ɗaya. Duk kun san wannan labarin. Yanzu dan an kashe mutum 100 ma ba ruwansu, tafiya za su yi. Ba haka ba ne? Tafiya za su yi, ba ruwansu. Wannan shine adalci? Wannan shine ka rantse da constitution za ka tsare jinin mutane, za ka tsare dukiyar mutane, za ka tsare rayuka? Ko ba da haka ake rantsuwar ba? Ina rantsuwar take? Sannan kana jin tsoron Trump, baka ji tsoron Allah ba.
Ana jin tsoron wani wai ba Amurke. Shi kenan hankali ya tashi. Ina Allah? Akza azizun zuntiqam, wanda in ya kama ba wanda ya isa ya sa baki a ciki. Gara wannan ana iya zuwa aje a zauna da shi. Ka manta da Allah, kana ta zaluntar al'ummarka. Shiga ruwan hankalinku, shugabanni. Allah yana kallon ku kuma ba zai bari ba.